Ne.
Bako ne kai. Leƙo mana ka gani.
Waye kuma?
Ai gurin ka muka zo.
Eh, ina jin ka.
Eh.
Ina kwana?
Ina kwana?
Ina
Ina gajiya.
Eh, wannan yarinya da Allah ya kawo tsautsayin rabuwa tsakanin kai da ita, ganin ne zaman gidan ya yi yawa, kuma na ce kai da ki ta wannan zaman gidan gari mu je a sasanta a ba mijinki haƙuri ya koma da ke gidanki.
Eh.
Eh, ai shi ne na ce.
Ai da gama wallahi ba zai yiwu ba. Eh, ƙwarai kuwa, saboda gaskiya tsakani da Allah da abubuwan da na faɗa na baya na manta su. Saboda haka sai dai in ƙirƙiri wasu abubuwan faɗa.
Dan Allah kai haƙuri ka ji.
A ni wallahi tallahi gaskiya tsakani da Allah ni yanzu kwana biyu ba ni da kuɗi. Kuma ba da harka wata ƙaruwa nake da kai ba. Ai misali ka gani ba a kawo wani abu. Shi yau a ce kana da aure ka gani mahaifin yarinya ya dinka zo yana ɗan tallafa ma ko yayi. Yanzu ƙiri-ƙiri yadda aka shiga zamanin nan kana gani. Kuɗi ma za a baka kai kuma ba wani abu kake kawowa ba. Ba za ka kawo yan 2,000 3,000 ɗan kwanon shinkafa biyu ka kawo wanda za a ɗan yi amfani a gida ba. Tunda gaskiya ne tsakani da Allah taimaka ma nake.
To ai yaro ka sayar da akuya ta zo ta ci ma danga. Eh.
Babana ne kenan zai ciyar da ni?
To nawa aka yi mana? To nawa aka yi gashi na mutane wanda suka aure da yana suke ce da su kuma a gidansu. Ai arziki ne ai.
To ai eh, to wannan inda dama sai a yi ai.
Mutuwar zuciya ne.
Ba wani mutuwar zuciya, to shi kenan mutuwar zuciya ce. Allah na tuwa tunda mutuwar zuciya ce.
Inda dama ai sai a yi.
A to yanzu babu.
In ka taimaka eh.
Ba damas. Yadda aka shiga cikin wannan yanayin wata mutumin nan ya matsa mutane kana gani kuɗi za a tura ma sai a tura ma ta waya a dinka wani abun nan ba za a ɗauka shi kuɗi a baka ba.
Yanzu ba to yanzu ba wannan ba.
Ana cikin wannan yanayin kuma ka sake damun da ita ina cikin abun nan.
Ni dai bari in shiga gidana.
A wallahi ban isa ki shiga ba. Allah ba za ki shiga ba.
To ba an baka haƙuri ba?
A kawai dai. Eh.
Ai shi aure da arzikin sa yake zuwa, haka mutuwa ma, haka komai duk abin da ka sani da arzikin sa yake zuwa.
To ni dai wannan ban ga arzikinsa ba. Kawai ni duk abin da zan yi bari in kira ɗan uwana kawai.
Auren
Ai shawara. Kaka kana ina yaran nan? Kana ina? Zo da Allah.
To sai an kirawo wani.
Ko da zan yanke shawara.
dan saurara ba ruwanki.
Me ya faru?
Ko da zan yanke shawara.
Me ya faru?
A'a, wannan ce aka damun da ita.
Na
Ai ba a gaisa ba ma kana wannan.
Lafiya ne. Ina wuni da ci ya gida ya ƙoƙari.
Eh, lafiya kalau, lafiya lafiya alhamdulillah.
Wa eh.
Daman wannan hanya ce na ga zaman gidanta yayi yawa, kuma tsakanin mace da miji sai Allah.
Au. Yawo tina ta zaman gida ce kai da ka riƙe takardar ta a hannu.
A'a, ai
Kuma ka ce zaman gida yayi yawa, to kaga kana bakin cikin cin abincin da take a gidanka ke.
Tun da aka yi auren nan dan gaya ma ba wani zancen ya ɗauko wani 2,000 ko 3 ko kwanan shinkafa biyu ya kawo.
Haka Allah ya ce in an aure ni babana ya ciyar da ni?
A to,
Ya ka Allah ya ce an sake ki ki dawo?
Eh, shine uba na gari.
A
Ai sakin ma ba a san shi.
in miji ya yi niyya ba.
to ka sayar da akuya ta zo ta ci ma danga?
A to me nawa aka yi?
mai amfani neman ka ko?
Nawa aka yi? Me amfanin neman?
Neman ka ba ka ne?
Nufin ka dai babana ne zai ringa ciyar da ni.
To na nawa? Nawa aka yi?
Kuma ya zaki takuɗa mana lamari.
Yana ji na baba kana ji? Tunda abin ya zo da haka ya za mu shawara.
Yawwa.
Idan aka shawara zan zo in same ka a gida.
Dan abu ke na ga na ga abin kana da hankali.
Za ta da ba komai. Baban ya ka yi haƙuri za mu magana.
Ba wani abu a hannunsa ina son zan.
Na ga kana da hankali.
Wallahi tallahi ma abin
Yawwa.
Allah?
wallahi.
Yanzu dai ni in shiga gidana ko?
Ba dole sai an zo ai aure in ya warware sai an ƙara zuwa tambaya.
Ke kina ji?
A'a to ai ban yi idda ba.
Au haba.
Idda har yanzu bata ƙare ba.
Na tunani idan ma kwana ɗaya ake.
A
Amma ba ne idan kwana ɗaya ne an gama ta ai.
A'a, a'a, wa.
Wallahi.
Me idda?
Wallahi ni ma tambayar da nake kenan. Ni a Lagos kawai ni mace in na ganta na so da daddare ya ɗaura aure. Haka muka ringe ko a Lagos.
ma'ana ma'ana idda
So na ina auren ƴan togon nan kusan kyauta.
Wannan ya matar taka mai zuraren bakin nan bakan nan ba da ta zo kwanan nan ta dawo gida.
kana ina? Kana ina?
Wallahi ita ma a filin bal aka ɗaura auren ina ji.
Kana ina? Ma'ana idda idan ka saki mace ta wata 3 a gidansu to ta gama idda, za ta iya dawowa ɗakin mijinta.
Eh. Kuma har yanzu ana yi.
Wata uku. Wata uku.
Ana yi.
To ni ina ma da ciki.
To a
To a can kika cikin ki.
Da shi na tafi.
Alƙur'an a'a wallahi ta faɗa gaskiya.
a da haka ji dai.
Idan ba a waje kai cikin ba Allah ya tsine.
To wai kai ne mijina ne ni?
Wallahi wani ma.
To ni ban ga wani abu da ya haɗa ko in ya giya kwana iki.
Ni ma ban taɓa ganin wallahi.
He ya giya saki kwana bai tahi ba. Me ya tsakanin da ke? Baban muka yanke shawara za ka zo.
Wallahi sai na faɗa gidana.
Baba.
Yarinya ta yi gaskiya.
Baba.
Baba shiga ka fito da ita.
A'a,
La ilaha illa huwa.
Baba ka shiga ka fito da ita.
wallahi
Wallahi.
An taɓa kokawa da siriki. An taɓa kokawa.
wallahi yarinya ta yi gaskiya.
Kana ji na baba?
Wallahi zan baka
Wallahi yarinya ta yi gaskiya.
Kana ji na baba?
dama ka buga shi da ƙasa.
Baba.
Wallahi zan baka dama ka buga shi.
Baba.
Yarinya tana da juna biyu.
Baba kana ji na?
Shiga ka fito da ita za mu yi magana.
Wallahi yarinya tana da juna biyu.
Ka shiga gidan nan ka fito da ita, ni dai magana da nace ma kenan.
To in shiga ciki in fito da ita hannunta zan kamo
Eh, shiga, eh, shiga. Eh, ba ruwan
An baka
matsayin
ka shiga, ni dai ka shiga ka fito da ita.
dama ko me za ka yi ka ɗauko ta ba haifar ta kai ba?
Ka fito da ita. Eh, yana.
Ai ba zai yiwu ba wallahi. Wallahi tallahi. Ba za ka je ka ɗauko yarinya ka kasa ci da yarinya ka damun da ita ba wallahi. Ana cikin wannan wahala, a cikin wannan halin na Buhariya. Ka zo kuɗi ma ba a samu sai an tura mutum a waya.
Yo so Kuje.
Kawai shi kenan sai ka ɗora mun nauyi. Ka zo in komo irin zubin ka kenan gaba ɗaya ni ma in lalace. Wallahi ba zai yiwu ba wallahi. Ai kwanakin baya idan da ya daina. Kuje.
Ku tafi. Je baba, ku je, baba ka je. Ku tafi. Ku tafi.
Ke zo mu tafi, zo mu tafi.
Ku tafi ke. In ban tahi
Ke zo mu tafi na ce.
Na so ka ɗauko kara ka make shi wallahi.
muke ke.
Na rantse da Allah.
Ba fa uba ki ina ce miki mu tafi. Bai
Ba abin da za a yi wallahi.
Na fi ubanki iskanci wallahi. Ni a lega ƴaƴana nawa ban san sunansu ba. Ban da ma iskanci eh kamar ya.
Kai! Billahi lazi wannan yare shi wallahi.
Shi ɗan bariki sai ɗan bariki ɗan uwansa, ɗan banza sai ɗan banza.
Eh. Ai yasa ni tarbiyyar gidan nan take burge ni.
Ko shedan in za ka yi ma wa'azi sai ka ce durin uwaye.
Kware kuwa.
Sai in ji abin da ka faɗa.
Sai ka to ai ko yanzu yara na tuba ba ma shaidan ba ko yaron yanzu yaron kirki in dai ba danna ma ashar kai ba ai ba zai fahimci rayuwa ba.
Amma a haka aikin banza. Ya ne sai da zagi. Ina gaya maka mu za a yi iskanci ta je ta yi cikin ta a faro. Dama fa ta daɗe tana bin yan adaidaita sahu na ganta.
Kawai to ni wallahi ban taɓa abun nan.
Ƙur'ani ɗan wallahi akwai wani ɗan adaidaita sahu kullum a hanyar sahu shi suke.
Amma baka gayan ba.
Shi ne matsalar da aka samu.
Wanne daga ciki da daidai ai akwai wanne?
Wani yaro mai ƙwalelan kai nan, wani mai ƙwalelan kai mai sa wando a tsoki haka.
Wanne? Wallahi ba san suna da yawa mun gane shi ba.
Yanzu dai abin da za a tunda da ya aure ne za mu yi mutum idan ta dawo za mu ta duba.
Kai.
Amma fa ya auna ta idan tana da ciki sai ta haihu.
Gaskiya to ai kwanakin ma na taɓa ganin ta da wannan.
Wa
Wannan mana.
waye wannan? Wannan yaro ko ga murmurin nan. Ko? Mu je mu shiga gida. Mu je.
Wai da gaske kake?
Kawai dai za mu yi magana da kai idan da yiwuwa ta dawo ta dawo mu koma. Shiga gida.
Tun da nake a rayuwata na taɓa yin kuka kuwa?
Za ka yanzu amma na daɗi. Allah na daɗi. Mu je. Shiga gida babban ya. Mu je. A ba dawowa suka yi ba. Mu mutum zai gaya mana iskanci a duniya babu wallahi. Ba irin ƴaƴan da ban haifa a Lagos. Wasu ƴaƴan na ban san su ba ma ni. Ga su nan barkatai a bakin ruwa a je ɗana ne ma wani in ce to kamar shi na gane. Da yawa dai ga su nan.
Sirkan zamani murja ne, san ba wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha.
Liman.
Allah ya taimake ka.
Barka dai. Yan lafiya lau, ya muke lafiya lau.
Na lafiya, lafiya alhamdulillah, lafiya alhamdulillah.
Ma liman kwana biyu ba a zuwa fadar nan, ba a yi wani aiki ma liman. Amma dai na san Bahaushe ya ce lafiya take buya.
Allah ya baka nasara. Muna can a gurin karatu.
Na'am.
Kullum muna cikin ba da fatawa.
Allah sarki.
Muna tare ai da yaron wajenka, Zaidu.
Allah sarki. Zaidu ko?
Kai yaron nan akwai basira.
Allah sarki. Ai Zaidu akwai kai. Akwai kai a wajen Zaidu.
Kuma gashi da san karatu.
A ƙwarai ƙwarai kuwa akwai ka.
Ai alamu sun nuna insha Allah zuwa gaba Zaidu za a yi malami na gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To liman, yaya labarin cikin gari da sauran jama'ar gari, yaya ake ciki?
Ai wannan
Domin ta gurin ina zuwa ta irin gurin ku za mu dinga samun labari.
to duk dai abubuwan abubuwan da suke faruwa da wanda ɗalibai suke kama da labari. Muna ta addu'a kuma Allah cikin ikonsa kaga dai a wannan ɗan tsokin ɗan wannan lokacin gari yayi tsit.
Na'am.
Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
Wannan gaskiya ne, haka ake so.
Sai godiya.
Haka ake.
Kuma ka san wani lokacin shi ɗan adam sai an haɗa masa da tsawa da bayani.
Eh to arama ai
To tsawar taku ce, mu bayanin namu.
nakan ji mutane ma suna wata kalma.
Eh.
Sukan ce da jaki da ganga da mata sai da duka.
Yau. Eh.
A kara kallahu.
To a cire matar a ciki, ita mata ba sai da duka ba.
Eh?
Jakin da gangar a ba su da duka. Ita matar ba duka a ciki sai nasiha.
A kara kallahu. Na'am, a kara kallahu.
A addinance ai ita mata nasiha ake mata.
Na'am, na'am, alhamdulillah.
A wale a na gari ne.
Mato, ikon Allah, sanda zuwa, sanda zuwa Mato, sanda zuwa, sanda zuwa.
Am. Sannu. Sannu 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 mai gari.
Allah ya taimake ka.
A sannu dai.
Wanne barka dai.
Mato ne haka?
Mato ne.
A ni ne wallahi.
Kai alhamdulillah.
Mato, lafiya na ganka haka sanyi kalau haka.
Wallahi lafiya taras alhamdulillah.
Allah ya baka nasara. Kaga addu'ar da muke yi duba yanda mato shiru.
Wa ga wa
Mato ya kintsu.
Wato shari'a ta Allah ce.
ni na gaya ma na shiryu. Ai azumi na ba da baya za mu ci gaba da casu. Alƙur'an ni ban natsu ba gaskiya
Ina garayar.
Wannan zuwa Mato.
tana nan.
Liman, da tukuna, Mato. Na ganka haka salin alin kamar wanda aka zare wa laka, lafiya da yake ko.
Ai duk musulmin kirki ina maraba maka da zuwa Ramadana.
A ƙwarai ma Watan azumi ba?
Ko ba haka ba ne? Ai watan azumi wata ne na rahama. Kuma kowane lokaci mutum ana so ya zama a ringa hankali a wannan wata.
Gaskiya ne wato.
Ina mato? Mato, wato idan aka ce kana saɓan Allah, kowane iri kake, ƙwace ne, sata ce, zina ce, caca ce, dara ce, lido ne, idan wata azumi ya kama ka daina, to abin da ake so in an watan azumi ya wuce kuma ka ci gaba da denawar, saboda ka sadu da Allah lafiya kalau.
Gaskiya ne wannan liman.
Shi watan azumi makaranta ce ta koya mutane hanyar da za su sadu da Allah cikin lumana.
Gaskiya ne.
Wannan shine bayani.
Gaskiya ne liman.
Da Allah abin duk da ake yi idan watan azumi ya wuce, in dai na saɓan Allah ne, a haƙura da shi.
Kuma bayan Gaskiya ne.
Ka haƙura wata ɗaya, in ka haƙura zai wata biyu, sai ka shekara, sai ka sadu da Allah ƙalau.
To wa gaya maka saban Allah nake ni? Wa ya gaya ma? Garaya ta gargajiya da muke ita ce haramun ko kuwa? A'a.
A to ka ɗauka cewa mazinaci shi kaɗai ne yake saɓan Allah? Cewa aka yi fa algibatu ashaddu min zina.
Allah ya saka da
Allahu akbar.
Wato shi munafiki magulmaci ya fi mazinaci barna. Saboda shi mazinaci tsakaninsa da Allah ne. In ya tuba sai Allah ya yafe masa. Amma magulmaci wanda ya haɗa gulma, ya haɗa faɗa tsakanin wane da wane ko wane da wance, to sai an tara su ya ba su haƙuri, ni ne na ƙirƙiri magana kaza na faɗa, ba kowa ne faɗa ba, da Allah ku yafe mu. Idan sun yafe sai Allah ya yafe. Idan ba su yafe ba Allah ba zai yafe ba. A kiyaye da wannan.
Wato ai yanzu abin da ya kamata a tattara a haƙura, duk wannan abubuwa abu na kirki shi ake so a ɗora, na banza a watsar da shi mato. Ko ba ka ba liman?
Eh, to ai shine aka ce kowa irin laifin da yake yi haƙura ya daina. Sai a zauna lafiya, a sadu da Allah lafiya lau. A shiga aljanna cikin ikon Allah. Sannan Allah ya
Shi ma to ai baya zagi.
Ba aiki na ba ne.
Shi ma to ai baya zagi mutane.
An gaya masa ina zage zage.
Eh, baya irin zage-zage na zamani.
Wai dama fada taka an fara wa'azi haka kawai ne.
Ai fada.
Ka kwantar da hankalinka.
Fada mulki Allah ake wakilta.
Gaskiya ne.
To duk abin da ya
Tun a Lagos na san haka wallahi, tun a Lagos na san haka. Tun a Lagos na san haka. A to ni ana ta kamun ayoyi ni ban gane abu.
Ina mato. Ina mato.
Ina jin ka.
Wato ita fada wakilin Allah, shi Allah ke bawa fada.
Gaskiya ne.
To ni wakilin bu a waye? Ni wakilin hidan ne?
Ya kaji bayani.
Ba a faɗa ba.
Dama an baka nan ai kana nan, ko a lahira ai gida biyu ne, wuta ko aljanna.
Ina mai gari.
Gani mato.
Yawan wa'azin da yake kai na fara sara.
To kai haƙuri.
Kuma ka san ni in kai na fara sara.
Ka san ai kai nawa ne.
Ka san ina da ɗan mairo tun a Zariya da na zauna shekaru baya. Na fiye mun wa'azi ya hau iska. A kan wa'azin nan ba za in je dawo. To da ni mutum ya fiye mun wa'azi zazzaɓi kama ne. Har na ji kai na fara ɗan sara. Bara in Bara in ƙarasa can layi.
To mato zai mu ce Allah ya shirya. To Allah ya shirya. Allah ya shirya. Aki ka ji wani kuma.
Eh, ai shiri sai Allah ya shirya. In Allah bai shirya ba za a shiri ba.
Yanzu ka ga irin wannan abun fa.
Kaga wannan rayuwar ko. Wannan lamarin da ya zama waiting be Eh bros, amin wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ni na manta ma ne ma sallama. Da Allah musulmi ne kai?
Gaba da baya ma kuwa masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tallahi.
A ban Allah dan Allah tambaya nake.
Allah sana sani.
A kaf garin nan dan Allah dan Annabi.
Eh.
Wace iriyar sana'a ake yi? Sana'ar aikin yi nake nema.
Kana neman aiki ne?
Ƙwarai kuwa.
To wannan karkara namu mai albarka, mai ɗumbin albarka, muna da sana'o'i kaman kashi uku.
Allah ya sa da wace zan iya.
Na ɗaya sai da wiwi. Na biyu zamba cikin aminci.
Okay.
Na uku satan akuyoyi da kazina. Idan ka iya wannan ka fice a ƙauyen nan.
Ni ka gani duk wayannan da ka karanto mun ba wanda nake layin su, ba wanda na iya, kuma ba wanda nake so in iya, saboda ni ina layin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. To ai malam ka bar kuɗi. You don't leave money.
Eh, ba komai.
You go hustle before you get. But this why be say you don't leave money.
Ba komai.
Eh.
Ba komai.
Kai malam. Malam, wai kai daga wani anguwa ne?
Ah, ni ba za ka je garin mu ba wallahi tallahi.
To shikenan. Je ka.
Na san wannan irin mutum.
Malam ƙara gaba.
Na san wannan irin.
Malam tsaya mana.
Dan Allah kuma kana sallah da wannan kayan.
A an ce maka wai shi sallah a suma yake? Ai ba a suma ba ne.
Kan naka ne kamar sheƙa kurciya.
Haka ba wannan bazawaran dariya. I love you. Dariya na kenan.
Oh.
Idan ka je gaba can, za ka haɗu da wasu mutane. Duk wanda ka gan shi kawai.
To.
Ka ce mai tingilintin.
Ka ce tingilintin.
Tingilintin.
Magilintin.
Makilin.
Na ce magilintin.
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 Gilgil.
Gilgil.
Faɗa mu ji.
Gilgil.
Tingilintin.
Tingilintin.
Magilintin.
Magilintin.
Gilgil.
Gilgil.
Idan kana yaka za ka samu sana'a yi. Malam je ka.
To ai ƙara ka ce riƙe salatin annabi.
Eh to ai dama wannan kowa ya riƙe
Bani wannan?
Yake da fuska kamar tsohuwa ta kira indomin. Je ka daho min indomin.
Sirkan
Shege da fuska kamar tsohuwa ta ci amin indomin. Shege. Mummuna da shugaban takalmin yara. Shege mai kaman Gezawa.
Ƙawata fa in kai ki wurin. Ki je ki ci amana ta saboda wurin nan wurin muhimmanci ne, wurin samu ne. Saboda ni ma in auren nan bai yi ba, ni ma zan koma can in koma in ci gaba da aikin wurin.
Haba ƙawata, ina batun cin amana. Ni da nake a zaune ina zaman banza yanzu na samu madafa. Ai ba magana cin amana.
Yawwa, ke dai gashi nan ma ya zo.
O dama shi da ke faɗa
Eh, shi nake faɗa miki wallahi.
Lafiya.
Kai dai bari kawai.
Lafiya kalau.
Ya kasuwa.
Alhamdulillah wallahi aiki mun gode wa Allah.
Wallahi.
Saboda yanzu zan kawo maka wannan ƙawata za ta ci gaba da aiki a restaurant.
Ki ce dan halal ne ni na ki ambato.
Kai dai bari kawai.
Ya aka yi?
Wallahi kai dai ga ta nan.
Ka gani.
Okay, aiki ta zo nema.
Sosai.
Okay, ba wancan ɓangaren ba.
A'a, wancan ɓangaren a'a.
To ba ma komai, kina ji ko? Mu zauna mu wajen mu ba matsala. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ni waje na kin gaya mata ba hayaniya. Mu ba ma son tashin hankali.
Ai ba magana hayaniya, ke ma kin sani. Ba magana ma hayaniya ko tashin hankali.
Kin ga zaki haɗa To, Saboda mu wajen mu manyan mutane suna zuwa, wannan ya zo daga nan, wannan ya zo, yawwa kin gane yadda kike beautiful ɗin nan, ko ba haka ba ne?
Ni da nake neman madafa. ina ni ina faɗa.
Ga fuskar dan ido ya ji highlights. Ina son haka dan ni wallahi bana so a ce min yes, a bana so a ce min no, sai dai yes. Kina ji ko?
Haka yake.
Ki zauna mu ci arziki. Kin ga za a biya ki ɓangare biyu. Kin ga ga can ga nan restaurant za ta biya ki. Kuma nan wajen ki ba da haɗin kai, ina da manyan mutane. Me za a fasa? Mutuwa ko hisabi? Wallahi ba za mu fasa ba. Kin da gani kin san mazan ne namu ne yanzu. Sai a Sai da ake yaudarar su, ko ba haka ba ne?
hankali. Ba sa tatsuwa da daɗi. Haka yake.
Allah na dawo. Saboda haka yanzu abin da za a yi, ku zo mu tafi sai a sai da za a tsaye da ruwan miya.
To mu je.
Yawwa.
Sirkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san alkunya ba. Sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha, sirkan zamani ha. Kowa ya fake da ɗan kanzo ya yi ciko da ƙozo, girman ɗiya idan ya zo sai ka shirya malam. Sarki yana da sha'ayin sarkin shi kaji in bariki ta kai.
Salamu alaikum, malam.
Aminu alaika salam.
Dala gidan Mato muke tambaya.
Mato kuma?
Eh.
Ai, kaga wannan layin da ka gani? In ka miƙe shi, kana cikin tafiya za a ga wani gida da maina a ƙofar gidan.
To, darbejiya kenan.
Yawwa, akwai darbejiya a ƙofar gidan. Yawwa.
To.
Nan ne gidan.
Nan ne gidan?
Eh, nan ne gidan.
Wannan layin kenan.
Yawwa, eh, wannan layin da ya haka ba.
To, shi To, To, alhamdulillah.
ya miƙe haka nan. Nan ne gidan. Nan ne gidan.
To mun gode.
Yawwa. Yawwa.
Surkan zamani murja ne, samma wani ƙarfin imani, mugun hali bakin launi, ba su san
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba ta sauwa. Haba Garba, wannan aikin mutunci ne. Tunda baban mu ya rasu nake nuna ma ƙauna, ashe kai ba dan goyo ba ne.
Ni ne ba dan Yanzu kai ban ce ma ba dan goyo ba, sai ni zaka kalla ka ce ba dan goyo ba.
Wallahi ba dan goyo ba ne kai. Ka duba ka ga motar da kake hawa saboda almubazzaranci.
Au, almubazzaranci.
Almubazzaranci.
To yaya, tsaya ka ji yaya.
Nawa ka sai mota?
In ma baka sani ba barin gaya ma yaya. Bayan fa tsohon mu fa ya mutu ya bar abin da ya bari. Kamfana dawo daga Lagos da yan kuɗi na fa na dawo yaya. In ma baka sani ban gaya ma.
Kuɗin ba su kai sun ka ba. Ba su kai sun ka ba.
Nufinka da kuɗin ka
Wallahi da kuɗin gonaki kake wannan warwasa wariya. Garba.
Yaya. Dama ina son gaya ma wata magana. Yanzu kai in matsala gare ka da ni ba za ka iya tinkara ta ka gaya mun me yake faruwa ba? Sai ka je gurin mai gari ka kai kara ta?
Garba, kana ganin masifar da nake ciki. Da ƙyar utuyo mun nake. Da ƙyar nake ci kullun a gidana. Ga yara sun mun yawa.
To kai me kai ka haifu Barkatan yaya ba za ka iya kula da su ba.
To yanzu Garba, haihuwar ma kalubalantar ta za ka yi.
To ka haifu yaya barkatai. Ba za ka yanzu fa ɗanka na farko ba sai babanmu ne ima yanka.
To yanzu Garba.
Na biyu ma a daddafa ka yankan nan.
Ai manzon Allah ya ce ishe a aure a hayayyafa, hisa nake aure.
A ba fa cewa yayi ai aure a hayayyafa barkatai ba, a'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ku yi aure ku hayayyafa ku iya kula da domin ƴaƴan da ka haifa kiwo ne aka baka.
Garba yanzu ƴaƴan nawa ne barkatai?
Barkatai ne to ne yake zuwa makaranta? Wanne ka sa a makaranta ko wanne ka tafi koya sana'a?
To yanzu Garba ni ma ba jahili ba ne.
A to kuma su zo a jahilai? Kai ta barzo ƴaƴa he ka ce dan ai maka, dan ai maka, dan ai maka ne kai?
Garba ni yanzu hadarin gure ni.
An dungure ma kai. In baka ban nan ba ma sai in zazzabje ka da
To yanzu Garba, yanzu kai ba kai ne mai riƙe ƴaƴan nan ba. Kai ka je cikin binni ka haya ruwan binni. Ya kamata yaran nan kai za ka yi musu tarbiya. Tunda ni ma ka san ba tarbiya ce da ni ba.
Haka ne.
Dan ilimin da nake koyarwa ka san.
A'a, dan jahilcin dai da kake koyarwa. Ai yasa na barka ka gama tsilla tsillar ka gama tsutsul ɗinka. Na dawo nan ni kuma na kamfata abin da zai amfane ni.
To yanzu Ni da yanzu Garba tafiya zan kana da 20 wajen ka.
sai na ban ma makaranta. Babu.
Yanzu Garba 20 ma ban samu ba.
Wallahi sai dai ka tafi a ƙarni. Ko
Garba ka ji tsoron Allah.
Tsoron ka da zan ji? To ban ji tsoron To tsoron ka zan ji?
Ka ji tsoron Allah Garba. Yanzu ba zan samu 20 ba.
To sai ka sha.
Ka san ni dan yunwa ne.
A gata ma kana nuna ta a fili? Za ka bar nan yayi ko kuma wa?
Haba Garba, ka ɗebi gadon babanmu, ka je ka mutunta 'yan daudu, ka je ka ra 'yan daudu, 'yan nanaye, ni ina nan ina yan wuya.
Kai ba ɗan nanaye ba ne?
Ni ne ɗan nanaye. Allazi ne ma Garba, Garba allazi ne ma albarka. Albarka ba ta halin ruwa ba.
Motsi tan, in na kalli kwankwason kaya, ai dole kai bala'i. Ya'ya wajen 10 hauka ake.
In dai ba mantuwa ne ban Allah ina ganin ne gidan. Ga darbejiyar da aka mana kwatance da ita.
Ga darbejiya kuwa.
Za ku yi gada kayan ku aiko?
Eh, gode maka. Gaskiya kwatancin haka ne. Haka ne. Allah mun gode maka, Allah ka kawo lafiya. Allah mun gode maka.
Wai Allah.
To, mun gode. Allah saka da alheri. Allah saka, mun gode, Allah bar zumunci ya ba komai ba komai. To ku mu taho nan gidan babanku ne da ya haife ku. Ku shigo kamar sojoji kuna bi na. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajarmu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In ka ji ɗauko waya ka doka za ta shigo. Alhikima. Za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida kan zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sa ko ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na